أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka na ainihin Taskar Hikima, wanda wannan gidan TV take kawo muku, wato Khadimul Ansar TV. Yau insha Allah akwai wasu 'yan kisoshi guda biyu wanda muka kawo masu saurare. A lokacin da nake karanta waɗannan kisoshi ɗin, ko shakka babu na yi dariya, kuma duk wanda ya saurare su ko kuma ya karanta su zaka ga abun dariya ne saboda yadda labarin ya zo, ma'ana kamar insha'i ne, kayan ai dariya a more ne. To amma daga baya da na zurfafa tunani game da abin da kisan yake koyarwa, sai na duba cewa ko da a ce abin da aka faɗa almara ne, bai tabbata ba, to amma ire-irensa ko ma wanda ya fi shi muni a cikin al'umma yana faruwa. To wannan shi yasa na kalla wannan wata dama ne da zan karanto mana wannan kisoshi ɗin, sannan kuma mu haɗa shi mu yi muƙarana da abin da yake faruwa a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Shi yasa ma na ambaci wannan darasi ɗin da suna "Abin takaici ne ba abin dariya ba". A kisa na farko yake cewa: دخل الولد في الحمام وأنشد طلع البدر علينا من ثنية الوداع، فدخل عليه أبوه فضربه، فبكى الولد، فجاءت أمه وقالت: لماذا ضربت الولد؟ فقال: يقرأ القرآن في الحمام. فقالت أمه: هذا ليس من القرآن بل قصيدة العربية. فبكى الأب، فقالت: لماذا تبكي؟ فقال: منذ 30 سنة أقرأ هذه في الصلاة. Wannan kisan abun da yake cewa, mahaifi ya shigo sai ya samu ɗansa yana cikin banɗaki. Yana cikin banɗaki sai kuma ya jana wani waƙe wanda kamar yadda malaman tarihi suke cewa irinsa ne aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya shigo Madina ake tarbansa, wato waƙan da ake "Tala al-badru alaina min thaniyatil wada". Da baban ya ji da yaron ya fito, sai ya kama shi masa ɗan karen duka, yana dukansa akan kuma yana dukansa ne da hujja. To yaron ya ta kuka, sai mahaifiyarsa ta zo ta tambaye shi: "Me yasa ka daki yaron nan?" Kun san mahaifiya, "Me ya maka haka yau ka dake shi?" Wala Allah ma bai saba dukan shi ba idan muka duba yadda labarin ya nuna. To saboda haka sai ya ce ai ya shigo ne sai ya same shi ya qara'ul qur'ana fil hamam, yana karanta alqur'ani a cikin toilet. Kaga shi mahaifin ya ɗauka cewa wannan waƙe na larabci ɗin ai ƙur'ani ne, wani aya ne sukutum a cikin alƙur'ani ake karantawa. Saboda haka sai mahaifiyar ta ce: "Kash, ai wannan ba ayan ƙur'ani ba ne, waƙe ne kawai na larabawa." To a nan sai baban ya fashe da kuka, yana ta kuka ta kuka har hankalin mahaifiyar yaron ya tashi, ma'ana matansa. Sai ta ce masa: "Me yasa ka kuka?" Sai ke cewa ai sama da shekara 30 yana karanta wannan baiti ɗin a cikin sallah, ma'ana yana karanta ta a matsayin yana karanta sura ne daga cikin surorin alkur'ani. Ko shakka babu, watakila sai abun ya bamu dariya irin yadda abun ya faru. Shekara 30 kana karanta kasida a matsayin me? A matsayin kana karanta alkur'ani. To kisa na biyu kuma, shi kuma wani mutum ne kawai sai an ji aka ji ya sa wa ɗansa suna Naktal. Naktal, ana kiransa da Naktal. Faƙila lahu, sai mutane suka ce da shi: "Min aina laka bi hadha ism? Aina ne ka samu wannan suna kai kuma ka sa wa ɗanka suna Naktal?" Faƙala, sai ce: "Ah, ba ku san wannan suna ba? Innahu ismu akhu Yusuf alaihi salam. Ai wannan sunan ɗan uwan Annabi Yusuf ne, amincin Allah ya tabbata a gare shi." Faƙila lahu, sai mutane abin ya ba su mamaki, ba su taɓa ji ba. "Wa kaifa arafta dhalik? A ina ne ka samu haka? A ina waye baka labari cewa wannan suna Naktal sunan dan uwan Annabi Yusuf ne?" Qala rajulu, sai mutumin nan ya ce, sai karanta musu wannan aya: "Falamma raja'u ila abihim qalu ya abana muni'a minna al-kailu fa arsil Fa arsil akhana naktal, fa arsil akhana naktal wa inna lahu lahafizun. Sai ce ai gashi nan sun ce menene? Qalu ya abana muni'a minnal kailu fa arsil akhana naktal. To a nan idan muka fassara ga abin da ayan yake cewa, yayin da suka komo zuwa ga babansu, su 'yan uwan Annabi Yusuf, sai suka ce ya babanmu, an hana mu yin au, fa arsil akhana, ka tura mu da ɗan uwanmu, shine maganan ɗin, naktal, sai mu yi awo. Ma'ana sharaɗin da za a sa za a yadda mu yi awon abinci a wannan gari ɗin shine ka turo mu tare da ɗan uwanmu sai a yi mana awo. Ma'ana in an turo mu naktal sai mu yi awo. Shi kuma da aka ce akhana naktal sai ɗauka cewa ai sunan ɗan uwan Annabi ainihin Yusuf ne. To wannan yake nuna mana ƙololuwan jahilci. A cikin kisoshin nan guda biyu za mu ga cewa ko shakka babu jahilcin mutane ya bayyana. To amma ko shakka babu wannan ba abun dariya ba ne. Wallahi a cikin mutane da muke rayuwa yanzu akwai waɗanda suka bari jahilci da maimaye su har suka girma ba su iya zuwa karatu. Akwai kissa na uku wanda kissa ne na gaskiya, abin da ya faru wannan ni shaida ne, ko kuma in ce na san wanda abin ya faru tare da shi kai tsaye. Akwai wani dan uwa abokin ainihin karatu, wasu daga cikin bayan Allah miji da mata suka sauka a gidansu, sai kasance matan tana tare da ɗan yar sistan shi wannan abokina ɗin, tare suke kwana, tare suke tashi, har ma suka zama ƙawaye. To a wannan tseko ko a wannan lokaci da suke gidan wannan abokina ɗin, gidansu wannan abokina ɗin, sai ainihin hailanta ya zo har ta gama. Sai ita wannan sista ɗin na yar sistan abokina ɗin sai ta fahimci cewa wannan mata fa ba ta yi wankan haila ba. Sai taɗi ya zo, sai take cewa ya kin yi wanka? Sai ce wanka kuma, wankan menene? Ce ai idan an gama, baki san cewa idan an gama jini ana wanka ba? Ta ce wallahi ba ta taɓa ji ba, ba ta sani ba. Sannan maganar da nake gaya muku nan, kar ku ɗauka wai mutum ne ko mutane da suke raye akan dutse ko wasu arna ne da ba su da addini suka musulunta jiya. A'a, a cikin musulunci aka haife su, a ciki suke girma, ya yan uwa. Amma ta ce ba ta taɓa ji ba. Kamar wasa aka kira mijinta, ya ce shi ma bai sani ba. Sai aka tambaye shi, yanzu idan kun sadu fa me kuke? Ce ya san dai an sadu ana wanka. Yanzu wato ya san ana wanka amma bai san ya ake yi ba. Ita kuma ma bata san da shi din ba san ma akwai wanka idan mace ta gama jini ba. Ya subhanallah, waɗannan mutane fa da suke rayuwa a kusa da gari ko a cikin gari kenan ba san addinin su ba. To haka cikin maza, cikin mata ake rayuwa, ba a mai da hankali wajen neman ilimin addini. Mutum yana gani idan yana dungurawa a sallah da shi kenan ya wadatar, ba sai ya je makaranta ba, ba sai ya san yaya ake kaza ba. Wallahi da yawa idan zaka ji da su karanta Fatiha, ka san ba su iya ba. Wasu ba san abin da za su karanta a Qur'ani ba. Za ga mutum ya sha ayon, ya sha mai kyau, sura mai kyau, kamar cikakken mutum. Sai kaga idan zai yi sallah, in bai san me zai karanta a cikin mutane ba, wallahi sai dai ya rufe bakinsa kawai. Ga makaranta akwai na kyauta, ga waya, ga komai, duk wani access da mutum zai samu ya yi karatun addini, wallahi muna da shi a wannan zamani. Kana rayuwa a cikin gari, amma sai ga mutum sallansa ba za ka saya ba, ko shi zai wa kansa hisabi ba za a karɓa ba. To wannan mai amfanin rayuwarsa? Yanzu ya kai state da mutane za ka ga mutane da shekarunsu, mutane sun manyanta, sun kai shekara 60, ranar Juma'a sai ga maimakon a lokacin a yi da yamma, a lokacin da lokaci ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake amsan addu'an bayi, ka koma kana zikiri ko kana salatin Annabi, kana neman ya za gama da lafiya. Wani ya yi ritaya, abin da ya rage masa kawai yana karɓan pension, yana jiran lokacin mutuwa. Amma sai ka samu an buɗe wuri ana zaune majalisa kawai ana karta, ga sunan a cikin gari. Subhanallah, wannan rayuwa ba ta yi kyau ba. Shi yasa wani mai hikima yake cewa wa dhawul basair fil hayati wa in fanaw wal ghumru mafqudun wa illam yufqadi. Yace su ma abota ilimi su ko ba sa nan, suna nan a raye a cikin al'umma ko da sun mutu. Amma shi kuma jahili wanda ya ƙi nemi ilimi, to kuma macece ne ko da ko yana raye. Yanzu irin waɗannan mutane ina amfanin su? Ga kana da dama ka koyi addini. Saboda haka mu dinga kula da irin waɗannan mutane, mu dinga ba su shawara, kada su zama abun dariya ko mu dauna mu dinga zuwa muna taɗe su, ai wance ka duba duk shekarunta bata iya karatun addini ba. A'a, mu yi ƙoƙari mu ainihin mai da hankalin su koma ga addini domin su samu su gama duniya lafiya. Shawara na ƙarshe, mu yi ƙoƙari Mu mai da hankalinmu zuwa ga ainihin karatun addini, mu ba wa kanmu lokaci. Shi yasa wani bawan Allah a cikin wasu baituka yake nasiha ga mutum, ya ce ka nisanci al'umma, ya zama littafi shine abokin hiranka. Yake cewa: "Idza shi'ta ya qalbi hayatan hani'atan minan nasi masta'tal musafata ba'idi, fala khaira fi qurbil wara fi zamanina, wa mu'zimuha thawbal masalih yartadi, wa sahib bi dunyaka alkitaba fa innahu la khairi anisin bil hayati wa murshidi." Yake ce ya zuciya, ya zuciyan dan adam, idan kina so, ko kuma ya zuciyata, idan kana so ki samu ainihin rayuwa wacce take cike da ainihin annashuwa da jin daɗi, to ka gudu, ka gudu, ka nisanci mutane, shiga taro, sun gulla da ba naka ba. Ya ce ka nisanci wannan. Ya ce saboda babu wani alkhairi a cikin kusantan mutane, dandazon mutane a cikin wannan zamani, babu alkhairi a ciki, saboda kyawun ɗabi'u da kake da shi ma sai ka zo ka rasa su. Sai ce wa sahib bi dunya kal kitabaka, ga aboki kan da zaka samu shine littafinka a cikin rayuwarka na duniya. Ina zaka je? Ilimi, boko da arabi, ka nemi ilimi. Ya ce fa innahu la khairi anisin, domin yadda al'amari yake, babu wani abun ɗeba kewa da ya rage a duniyan nan a cikin rayuwa da ainihin inda za ake samun shirya kamar a cikin littafi, ma'ana ka ɗunguma ka yi karatu. Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da mu, ya ba mu ilimi mai amfani na duniya da kuma lahira. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya shiryar da mu, Allah ya mayar da hankalinmu wajen komawa wajen neman ilimin addini da kuma ilimi na zamani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saboda haka kar a manta a yi mana subscribing, a yi liking, domin a kuma sharing, domin 'yan uwa su ainihin samu abin da muke samu a cikin wannan shiri na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.